والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 19 ga watan uku, shekara ta 2025. Har yanzu dai bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Akwai Alhaji Abubakar Muhammad ɗan Tsoho, Alhaji Abubakar, sun rubuta Mahmud ɗan Tsoho. Kwanan nan da shi muke yi tafsiri a nan. Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1.
Allahu Akbar.
Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya wa dukiyarsa albarka.
Amin.
Allah ya wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Allah ya tsare shi, ya tsare masa zuri'arsa.
Amin.
Malam Kyari Kawu. Malam Kyari Kawu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000.
Masha Allah.
Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi wa zuri'arsa albarka, ka yi wa dukiyarsa albarka. Ka tsare shi daga kowace irin musiba.
Amin.
ADM Motors kamfani ne. Wannan kamfani na ADM Motors ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka musu da alkhairi, ka musu albarka.
Amin.
Wannan kamfani Allah ka ƙara bunƙasa shi.
Amin.
Ka ƙara inganta tattalin arzikinsa.
Amin.
Ahmad Gidado ɗan Batta ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000.
Allah ya saka masa da alkhairi, wa dukiyarsa albarka, wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Inuwa Nasiru Gombe ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka wa dukiyarsa albarka, ka wa zuriyarsa albarka.
Amin.
Daga nan sai Hassan Salisu Bala ya aiko marayu gudunmuwar naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka wa dukiyarsa albarka, ka wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Wasu bayan Allah su shida sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla naira 300,000. Ya Allah, waɗannan mutane guda shida da ba ambaci sunansu ba, Allah ka san ko su waye ne. Allah ka kwashe su ka zuba aljanna firdausi ranar tashin alkiyama.
Amin.
Sai wata mutane su biyu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 15,000 biyar, naira 30,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka ka musu albarka, ka duke su albarka.
Amin.
Da mu da su da sauran ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam firdausi ranar tashin alkiyama.
sallallahu alaihi Amin.
Wasu su biyu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000 30,000. Allah ka musu albarka, ka duke su albarka, ka zura su albarka.
Amin.
Bayan Allah su 13 sun aiko marayu gudunmuwar 20,000 20,000, jumla naira 260,000. Allah ka musu albarka, ka iyalansu albarka, ka duke su albarka.
Amin.
Mutane 21 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, jumla naira 210,000. Ya Allah, wa'annan bayi naka ka tsare su daga kowace irin musiba, ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da baka kaddara, da mu da su ƙasa rahamar ka ce makomar mu.
Amin.
Daga nan sai bayan Allah masu taro da sisi sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 177,200. Allah ka musu albarka, ka duke su albarka, ka tsare su daga talauci, ka haɗa su da arzikinka. Mutanen masallaci sun aiko naira 17,400. Ya Allah, dukkan suka samu su da wannan aiki a cikin kyawun mizanin su a ranar tashin alkiyama. Jimillar kuɗi da aka ba marayu gudunmuwa a yau 19 ga watan Ramadan, an ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 2,754,600. 2,754,600. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi.
Amin.
Allah ka mana albarka.
Amin.
Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Daga cikin baki da suka ziyarci wannan majalisi namu akwai AIG Ma'azu Idris, retired, retired but not tired. AIG, dan miƙe mutane su ganka. A takbir! Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Daga nan akwai Abdulaziz Yuguda, babban kwamanda na majalisar agaji ta ƙasa, sannan member working committee, member welfare committee, member fatun layya committee, member, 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 member.
To.
Ina kwamanda? Kwamanda dan kake saboda sun saba ganin kayan uniform su ganka a farar riga. A takbir! Su waɗannan aka fara izala sai abin da mita ta nuna. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Na'am, kana iya zaunawa. Ana nan ma na san muna cikin suratul Tauba.
Na'am.
A ina muka kwana, ina za mu tashi?
Ga Malam Ahmad ya zo, ya zo ya zo na ja baki mana.
Wannan ana rama.
Allah ya masa albarka. Ga mai suna na gidan malam ya zo, ya kamata ya zo ya ɗana.
Wai takwaransa da shi ba gida ana rama Ahmad Suleiman ake cewa. Amma shi ba tsoro bai zo ya ja baki ya kasa tasowa.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Allahu akbar.
أولئك سيرحمهم الله، عزيز حكيم.
Allah madaukin sarki ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, mu'mine maza da mu'mine mata. Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoyan sashi ne. Malamai suka ce alwilaya diddul adawa,
Na'am.
sashin su masoyan sashi ne. Munafikai sai aka ce ba'dhum min ba'd, sun yi kama da juna wajen tsiya da fitsara da rashin mutunci wa addinin musulunci. Amma su mu'mine fa, sai Qur'ani ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoyan sashi ne. Ita kalmar walitaka, kalmar walitaka a larabci tana zuwa da ma'ana guda huɗu. Ma'ana ta farko shine masoyi, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Yunus, ya ce ala inna awliya Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Su wane ne waliyan?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah madaukin sarki ya ce ala, ku saurara, kowa ya kawo hankalinsa. Inna awliya Allahi, lalle waliyan Allah, ai inna ahbaballah, masoyan Allah.
Na'am.
Waliyin Allah, masoyin Allah. To su masoyan Allah, inji Allah, idan suka zo mutuwa la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, sannan ba sa bakin ciki. Me yasa ba sa tsoro? Dan za su je wajen masoyin su. Wanda ya zo ƙofar masoyi ya sallama, yana jira ya fito, akwai tsoro? Ba tsoro. Saurayi yana son budurwa, an soyu an soye kamar zai fada rijiya, ya je ƙofar gidansu, ya gama shiryawa tsaf, ya aika yaro yana sallama, aka ce jira tana fitowa. Za ka ga ya gagara zaune, ya gagara tsaye, a duba agogo, a leƙa waya, a duba takalmi, a ciro hankici, a ƙara gogogewa, a ƙara gyaggyarawa. Irin wannan zumuni da wannan saurayi yake yi don ya ga masoyiyarsa bai kai zumuni da waliyan Allah suke bai da za su koma zuwa ga Allah.
Allah.
Saboda za su je wajen wa?
Masoyinsu.
Masoyinsu. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk wanda yake son gamuwa da Allah, Allah ma na son gamuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda bai son gamuwa da Allah, to shi ma Allah baya son me?
Gamuwa da shi.
Baya son gamuwa da shi. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, kulluna yakrahu al-maut. Ya manzo Allah, kowa ce kuma yana tsoron mutuwa, bai san mutuwa. To ya za mu yi da wannan hadisi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce musu ba abin da hadisi yake nufi ba kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai hadisi yake nufi? Yayin da ka zo zaka mutu, bawan Allah na ƙwarai daga inda yake kwance za a nuna masa gidansa a aljanna. A wannan lokaci sai ji ba abin da yake so kamar ya koma zuwa ga Allah. Allah ya ce ni ma ina murna da zuwanka fiye da mai gidan da ya doguwar tafiya ya dawo zuwa ga iyalansa. Idan kafiri ne daga inda yake zai gane ina aka tinkara tun daga mala'ikun da suka zo ɗaukar rai. Ya san bala'i za a tinkara, zai gane makomarsa. Wannan zai sa ya ji babu abin da bai so kamar ya mutu, saboda zai ji zuwa ga bala'i.
Allah ya ce baka san haɗuwa da ni, to ni ma ban san haɗuwa da kai, kuma dole sai ka zo. An gane wannan? To su waliyan Allah in za su mutu la khawfun alaihim, ba sa tsoro, saboda wajen masoyi za su je. Wala hum yahzanun, sannan ba sa bakin ciki, dan duk abin da suka bari a duniya bai kai abin da Allah zai ba su a lahira ba. Ko ya kai?
Wane mutum?
A duniya ya bar gidansa na siminti, ya je lahira an ba shi gida labnatun min zahabin wa labnatun min fidda, blok na zinari da blok na azurfa aka gina gidan. A ya bar matarsa a nan duniya ɗan duku nono, ya je an ba shi mata aljanna. Saboda tsabar hasken fuskarta, dan aljanna zai kwalliya fuskar matarsa yake kalla, kamar madubi zai ga fuskarsa a fuskarta. In ya kimtsa ya gyara hularsa ta ce mai gida a sauka lafiya. Ni na san matarka ko kusa da ƙwallon tarki ta tsaya ba za a ga fuskar ka a fuskarta ba. Matar aljanna da za ta tofa yawun bakinta a teku, kusan ruwan teku ba ya shawuwa, gishiri ne da shi. To da za ta tofa yawun bakinta a ciki, duk yawan ruwan tekun nan, saboda gardin yawun bakinta za a samu neutralization reaction, ya zama garari a garau, a dora shi a roba a sayar. Mata aljanna ke. Idan ta yi murmushi, hasken haƙoranta yana dishe hasken rana, saboda tsabar hasken haƙoranta. Annabi ya ce wala nasifuha ala ra'siha khairu min ad-dunya wa ma fiha. Gyalan da take dorawa a kai, da za a sai da duniya da dukiyar duniya ba za ta iya biyan kuɗin gyalan mata aljanna ba. Je ka karanta Hadil Arwah.
Ila Bilad al-Afrah.
Na Allama Ibn Qayyim. Mata aljanna ke. Saboda tsabar kyan mata aljanna, idan ka kalle ta zaka ga blood circulatory system na ta, yadda jini ke kewayawa a jikinta, saboda tsabar kyanta. Ko ba ta da aiki yi banda nuna wa miji soyayya da rera masa waƙar ƙauna. Don tsabar zaƙin muryarta da zai iya mutuwa da ya mutu. Yanzu da mata aljanna za ta shigo filin wa'azin nan, ta kalli alarama ta ce la alarama, sai ya mutu.
Ne ba ya rage.
Saboda bala'in zaƙin muryarta da kyan murmushinta. Ya tafi nan ya bar 'ya'yansa da sai an musu kwalliya za su gano. Zai je a ba su wildanu mukalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura.
عليهم ولدان مخلدون.
Aha.
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Kuma duk inda suke zagayawa, suna zagayawa ne da wasu 'yan butoci na zinari da ɗan wasu kofuna na lu'ulu'u da ɗan juice na aljanna a ciki haka, suna ɗan raba wa iyayensu. Za ka iya kwatanta abin da zai samu da abin da ya bari a duniya?
Na.
To bakin ciki mai zai shi ne ya samu promotion. Titi wata mata a Jos aka mata gobara, mutanen gari suka rinka tara mata kuɗi da zannuwa. Ƙarshe ta lissafi abin da ta tara ya ninninka, ya ninninka abin da ta rasa. An zo ana mata jaje, ashe rashi aka yi? Ta ce a ba ya rashi ba, ni gaba ta kai. Shi yasa ba wace ce gaba ta kai ni gobarar titi a Jos. To shi gaba ta kai shi.
Na'am.
Bai damu shi. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Daga fassarar sashin su waliyan sashi ne, shine sashin su masoya sashi ne. Kalmar wali tana ba da ma'anar masoyi, kamar yadda aka faɗa mana nan, inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai dai kada wannan cuwa-cuwa ya bugo rauni ya ce shine wali. Ko ba ya faruwa?
Yana faruwa sosai.
Shine sai Allah ya ce a ku saurara ku ji su ayi waliya. Allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, suka kiyaye dokokin Allah. Wannan qualities guda biyu da su ake gane wali. Quality na farko shine mai Imani. Quality na biyu mai kiyaye dokokin Allah. Duk abin da Allah ya ce yayi yana iya ƙoƙarin sa. Abin da Allah ya ce a bari yana bari iya ƙoƙarin sa. Duk wali da kaga yana keta dokokin Allah aka ce maka wali ne, ƙarya ne, ba wali ba ne, shaki ne. Allazina amanu Wa kanu yattaqun.
Wa kanu yattaqun.
Kiyaye dokokin Allah da imani da shi ake samun walitaka a wajen Ubangiji. Amma ga ce ga su manya manya ne, manyan waliyai ne, wai ko sallah ba sa yi saboda matsayin su a wajen Allah. Wai ko sallah ba sa yi. Wallahi wani babban sarki yake ga mu, mun shiga mota da shi za mu je wa'azi. Sai yake ga mun hirar da suka yi da wani gwamna ɗan siyasa, da rigimarsa ta siyasa ya kai shi can. Ai an san can ko? Eh, to can aka je da shi. Maimakon ya tafi wannan Madinan sai ya tafi wata Madinan daban. Ya ce anan aka gwada masa wasu, aka ce ai wayannan manyan manyan bayin Allah ne, saboda tsabar matsayin su a wajen Allah ba sa sallah. Ya ce bai gane ba sa sallah ba. Sai aka ce masa ai ita sallah ana yi ne don a tuna Allah. Shi yasa Allah ya ce wa aqimis salata li zikri.
Wa aqimis salata li dhikri.
Ka tsaye da sallah domin ka tuno Allah. To kai da kake mantawa da Allah lokaci lokaci, kai kake buƙatar sallah don ka tuna Allah. Su 24 hours kowane minti ne, kowane second ɗaya cikin tunanin Allah suke, saboda haka ba su da buƙatar sai sun yi sallah don su tuna Allah. Su cikin tunanin Allah suke 24 hours, shi yasa ba sa sallah. Na ce mai martaba ba sa sallah? Ya ce ina ce to wallahi yan wuta ne. Ya ce ya zan ce musu yan wuta? Na ce a Qur'ani daga yan wuta ne. Kullu nafsin bima kasabat rahina.
Kullu nafsin bima kasabat rahina.
Aha.
Illa ashabal yamin.
Na'am.
Fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin.
Wace tambaya yan aljanna suka wa yan wuta?
Ma salakakum fi saqar?
Wace ansa suka bayar?
Qalu lam naku minal musallin.
Yan aljanna suka tambayi yan wuta, ma salakakum fi saqar? Me ya shigar da ku cikin wutar saƙar? Wutar saƙara. Me ya jawo aka kwaso su ake babbaka ku a wutar saƙara? Yan wuta suka ba da ansa. Buɗan bakin su me suka ce? Qalu, sai suka ce lam naku minal musallin. A duniya ba ma sallah. Shi yasa Allah ya danna ma wuta. Kenan duk wanda bai sallah dan menene?
Dan wuta.
Dan wuta ne. Ni na kai shi wuta?
A.
Waye kai shi?
Alqur'ani. Allah.
Allah raba ba ce ba shi ba ne, Allah ne kai shi wuta. Allazina amanu Wa kanu yattaqun.
kanu yattaqun.
Kaza an ce ai wali ne baya cin abinci, ai wali ne yana tashi sama, ai wali ne yana tafiya kan ruwa. Allah ya ƙara girman karama. Mu ba abin da ya dame mu kenan. Yana da imani kan aqida sahihi yake eh. Na biyu, ya kiyaye dokokin Allah. Ya kiyaye dokokin Allah, ya tsara dokokin Allah. Mun yarda da wani kasa. Allazina amanu Wa kanu yattaqun.
wa kanu yattaqun.
Dan kaga mutum yana tashi sama ko yana taka ruwa, ko aka ce maka duk juma'a maka yake, kuma gashi ana ganin shi a wuta ko. Wannan kada ya sa ka ɗauka wali ne. In dai bai kan Qur'ani da hadisi, bai cikin allazina amanu wa kanu yattaqun, bai kiyaye dokokin Allah, to shirgegen matsafi ne. Ba karama ba ce, sihiri ce.
Ƙwarai.
Za mu samu lokaci mu baje muku wannan koli. Sihiri da matsiyaci. An ɗora kara akan rijiya, ya hau kan karan, karan bai kare ba. Boka ne, matsiyaci ne. Akwai wani aljani da ya tallafa karan daga ƙasa. Da za ka ja ayatul kursi da ka sha mamaki. Akwai wanda irin wannan wai ya hau kan kara yana mu auliya wa na Allah, wannan karama ta kenan step 1. Ashe akwai wani saurayi Ahlus sunna wurin, kawai sai fara karanta ayatul kursi. Ya ce ya Allah, kana ganin wannan matsafi zai halakar da jama'a, Ai kamin ya kai ƙarshen ayatul kursiyu, aljanu da ke tallabe da karan suka gagara tallabe shi, suka kauce suka ba da wuri. Kara ya kare je ka ke sai cikin rijiya. Da kira ka tsamo shi.
Tarbiya.
Akwai wata mata ita kuma wuta take hurawa sai ta shiga ciki. Ana ta waliya ce, waliya ce, ga sai yana an samu. Da wani matashi Ahlus sunna ya karanta ayatul kursiyu, sai aka ganta a tsugunne a gefen wutar, matsiya ce, ashe ba cikin wutar take ba, rufa ido ta yi wa mutane. An samu wani a Damascus, shi kuma sai ya shiga ta dubalan raƙumi, sai ya fito ta bakin raƙumi. Wai wali ne. Ana ta magana yau ga karama. Wani ya zo ya karanta ayatul kursiyu, ya ce Allah ka tona masa asiri. Kawai matsaya ce sai ya gan shi ya duka ya, ashe ta tsakanin ƙafafun raƙumin da baya yake bi, sai ya wuce sai ya fito ta gaba, ta ƙafafun raƙumin na gaba. Kawai sai a gaban tsaci yana jan ƙafar raƙumi yana kurɗawa yana wucewa. Sai ka ce kuliya. Ashe osi yake yi. Ba shi ne ƙwallo suke faɗa ba? An jefa ƙwallo tsakanin ƙafafu, me ake kiransa? To ashe ta osi yake shiga. Raƙumi yake yin osi. Sheikh Zubairi ya kawo kissa wani babban malami da kullum duk juma'a a Makka yake sallar juma'a, kuma waɗanda suka je Makka suna ganin shi.
Na'am.
Ai ta mamaki, ya kuma dawo a yi la'asar da shi a gida. Ana girma malamin da ana cewa wannan karama ce. Da malamin ya rashin lafiya zai mutu, sai ya buƙaci, sai ya kira babban ɗansa, ya ce in na mutu karama ta kai za ka gaje ta. Yaro ya ta murna. Ya ce to baba ya za a yi ran juma'a in je maka yi sallah? Ya ce kar ka damu. Duk ranar juma'a ka fita bayan gari ka je daidai wuri kaza, ya kwatanta masa wurin kwari. A kwarin daidai wuri kaza ya kwatanta masa inda wata bishiya take. Ka je wurin za ka samu wani raƙumi kwance a wurin. Kar ka ji tsoro, ka hau bayan raƙumin. Raƙumin zai tashi da kai sama ya kai ka maka kai sallah. Yaro ya ce to. Ƙarshe mutumin ya mutu, wali da suke kira wali. Ranar juma'a tun Alhamis ake ta yi bankwana da yaro a samu cikin addu'a. Yaro ya gaji karamar babansa. Ran juma'a ko yaro ya fita, ya je wannan kwari daidai wajen wannan bishiyar kuma ya ga raƙumin. Ya ce ta tabbata. Yana hawa bayan raƙumi, raƙumi kawai tashi da shi sararin samaniya. Sai da suka je tsakiyar sahara, sai raƙumin ya sauke shi. Ya ce aka sauke ni a nan? Sai raƙumi ya buɗe baki ya magana. Ya ce usjud li, ka yi min sujada. Ya ce maka sujada? Ya ce kalla summa kalla, la yusjadu illa lillah. Ya za a yi maka sujada? Ba a yi wa kowa sujada sai Allah. Ba zan maka sujada ba. Ya ce to ai ba haka muke yi da babanka ba. Kullum ɗauko babanka za mu zo nan, sai ya sauke shi. Sai ya mun sujada, sai ya ƙarasa da shi. Ni sujada ita ce abin da na ci moriya. Idan ya je ya gama kuma za mu dawo sai ya sake sauke shi a nan. Ya ƙara yi min wata sujada sai ya mai da shi gida. Saboda haka in dai kana so ka je Ka'aba to sai ka mun sujada. Yaro ya ce na fasa Ka'aba zuwa Ka'aba, mai da ni gida. Ya ce ta ba zan mai da kai gida ba kuma sai ka mun sujadar komawa gida. Yaro ya ce wallahi ba zan yi ba. Yaro ya sha sunna ya koshi. Raƙumi ya ce to nan zan baka kuma mutuwa za ka yi? Ce na yarda. Ƙara mutu da imani ne. Kawai raƙumi ya bace mashi. Bai san gabar ba, bai san yamma ba. Haka ya dogara ga Allah ya ta tafiya. Har ya samu wata hanya. Ƙishin ruwa ci ƙarfinsa ya faɗi, bakinsa ya bushe. Taimakon Allah kamin ya mutu sai ga wasu matafiya suka zo suka same shi. Suka ɗauke shi suka ba shi ruwa, suka ɗora shi akan raƙumi. Bai dawo garinsu ba sai bayan wata 6. Sai ga ya dawo.
Aka ce lalle Ka'aba ta yi daɗi tun da ka tafi shiru. Ya ce wallahi ba Ka'aba aka je ba. Ya aka yi? Ce kunji kunji kunji. Ashe marigayi shirgegen mushriki ne, matsafi ne, ba mu sani ba. Ƙara a gaya muku da kanku, hada da kanku cewa Allah ya gafarta mashi, matsafi ne, masihirci. Da aljani yake mu'amala, kunji kunji yadda muke da aljani. To kenan dan ka je Makka an ganka a Juma'a, ko ka ji an ce yana da karamar sauri tsakanin azahar da lasar, ya tashi daga Suriya ya je Sham, ya kai sako ya dawo, da sauran tatsuniyoyin irin wannan duk shirme ne. A tsaba sauri, mu da muka ga Abu Dalibin Baki, wai wani babban wali ne Abu Dalibin Baki, wai shi ne ya taku da ya tsallake duniya. Na ce taku nawa? Aka ce taku ɗaya.
Da ya tafi ina?
Idan ya tsallake, aka ce taku ɗaya da ya tsallake duniyar gaba ɗaya. Na ce da ya tsallake ta sai fada ina? Lahira ya fada ko ya kai? An san da har yanzu ba mu samu ke. Waliyan Allah su ne allazina amanu wa kanu yattaqun. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Allah ya sa muna cikin su.
Amin.
Ma'ana ta biyu da kalmar wali take ɗauka shine mai taimako, walayatu nusra ke.
Na'am.
Wacce walayatu mahabba.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ce Allahu waliyul ladzina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Na'am.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Allah shine waliyin masu imani. Ma'anarsa Allahu nasirul ladzina amanu.
Na'am.
Allah shine mai taimakon masu imani. Kullum yana fitar su daga dubbai yana kai su zuwa ga hasken musulunci.
Na'am.
Kenan nan gurin kalmar waliyi ta ba da ma'anar mai taimako.
Na'am.
Ma'ana ta uku da kalmar waliyi take bayarwa shine majibincin lamari, wanda ya damu da damuwarka. Wanda ya damu da damuwarka, majibincin lamarinka.
Da damuwa.
Shi ma ana kiran shi waliyi. Inna waliyallahu allazi nazzala kitaba.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Lalle ka faɗa musu majibincin lamari na shine Allah madaukakin sarki. Allazi nazzala kitaba, wanda ya sassaukar da alqur'ani mai girma. Wa huwa yatawalla salihin, ko shine mai jibintar lamarin nagartattu bai a duk da suke a duniya. Allah ka jibinci lamarin. Mun samu ma'ana guda nawa? Uku. Ma'ana ta huɗu shine makusanci.
Na'am.
Makusan
Makusanci.
Idan aka zo za a aurar da mace, me za a fara tambaya?
Wali.
Ina waliyin amarya? Ina wakilin miji? Kamin a zo kan sadaki. La nikaha illa bi wali. Ba a yin aure sai da wali. Wane ne waliyin amarya? Shine babanta. Ko?
Na'am.
Ko ƙanin babanta, ko yayan babanta, ko wani na kusa da matar a dangantaka ta. Kenan wanda yake kusa da mace ta fuskar dangantaka ta jini sai a kira shi da me? Waliyi. Aka ce waliyin matar. Waliyin matar ne. Wannan su ne ma'ana guda huɗu da kalmar waliyi take ɗauka.
Na'am.
To dukkan waɗannan ma'ana sun tabbata a tsakanin masu imani.
Masu imani suna son juna, masu imani suna taimakon juna, masu imani suna jibintar lamarin juna, masu imani makusantan juna ne.
Na'am.
Shine Allah madaukakin sarki ya ce ba'dhum awliya'u ba'd.
Awliya'u
Sifar su ta farko kenan. Sifar su ta biyu, amma munafika ka ce ba'dhum min ba'd, kishiyar wannan.
Na munafukai ba?
Na munafikai.
A karanta?
A ba sai an karanta ba. Kishiyar wannan.
Na'am.
Na'am. Sai Allah ya faɗi sifar su ta biyu, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Suna umarni da abu mai kyau wanda shari'a ta san shi ta yadda da shi. Suna hani da munkari, abin da shari'a take ki, shari'a take kyama, shari'a bata gamsu da shi ba. Wannan shine aikin su, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar shine aikin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam da dukkan annabawan da Allah ya turo.
Na'am.
Umarni da mai abu mai kyau da haɗi mummuna da mummuna. Shi yasa suratul Araf Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر.
Wa yuhillu lahum at-tayyibat.
ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Yayi gagara.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula, waɗannan da suke bin manzon nan annabi wanda kuma annabi ne, al-ummiyya wanda baya rubutu da karatu. Ɗan shi'a ba sai da annabi baya rubutu da karatu ba, suka ce wannan an mai da annabi baya, a ce baya rubutu da karatu. A ba mu ba mai da shi baya kai ba, daraja aka kara masa.
Ƙwarai kuwa.
Farko dai ba mu ne muka ce baya rubutu da karatu ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Allah ya ce kamin a sauka maka da Qur'ani mai girma ka zo ka ce an maka wahayi, ba a taba ganin ka karanta wani littafi ba, a taba gani. Wala taqutuhu bi yaminik.
Biyaminika.
Sannan Qur'anin an sauko da shi ba ka rubuta shi da hannunka na dama, kenan za a rubuta fi so da dama idan dai kai ba hago ba ne. Allah ne ya ce kamin Qur'anin ba taɓa ganin kana karanta wani littafi ba, sannan ba ka rubuta shi da hannunka. Allah ya ce da a ce tun kan Qur'anin ya zo ka iya karatu kana karanta littattafai, ka iya rubutu kana rubutawa, izan lartabal mubtilun, da masu ɓanna sun samu ƙofar da za su yi kokonto su ce kai ka rubuta Qur'ani.
Allahu akbar.
To amma kafin haka ba taɓa ganin kana rubutu ko kana karatu. A'a, akwai daraja kamar wannan? Da Allah bari tambaye ku. Mutumin da ya yi firamare ya sakandare ya je university ya karanto medicine, ya zama cikakken likita ko?
Ko ya karanto engineering, ya zama cikakken injiniya ko?
Na'am.
Likitan nan sai aka ce ga mara lafiya, sai ya ce ku kawo min shi asibiti. Sai ya ɗauki wuƙa ya feɗe shi, ya cire ciwon, ya mai da mutumin nan ya ɗinke, ya ba shi magani, mutumin ya warke. Akwai abin mamaki a nan. Eh? Ko kuma injiniya aka kawo plan na gina sakatariya, eh? Ko za a yi gada, injiniya ce ku kawo wannan aiki na ne, sai ya gina. Na'am, abin mamaki ne, ya yi ƙoƙari. Amma da likitan nan da injiniyan nan ba su ba da mamaki da yawa ba, domin dama fil ɗinsu ne.
Ƙwarai kuwa.
Eh?
Sosai.
Ta yanzu kaddara nan wurin sai wani ya ce cikin sana ciwo. Na ce ana nan ma ya ce na ce ba ni minti 2 kafin a ci gaba da tafsiri. Ku kawo min shi nan. A kawo, na ce a samu wuka. Aka kawo wuka. Na ambaci sunan Allah mai rahama mai jin kai. Na feɗe shi. Na cire wani abu, na ce guje guje fada wannan. Na ce a kawo zare da allura. Aka kawo, na ɗinke. Na ce a je a siyo mun magani kaza. Aka kawo, na ce a je a ci gaba da bashi. Bayan kwana 3 sai aka ga mutum ya zo nan ya zauna muna tafsiri tare da shi. Da Allah wanne ne ku mamaki, wancan likitan da ya tiyata ko ni da ya tiyata?
Na kafi ban mamaki.
Me yasa na wafi ban mamaki? Saboda ba aiki na ba ne.
Ƙwarai.
Ai da labarin sai ya cika duniya. Dan yanzu ne aka zo da labari. Ba likita ya yi tiyata ba. Ko da aka kawo plan ɗin masallacin da nace ba matsala a kawo, ni ne injiniya. In ce a kawo rodi mai kaza da kaza, har aka gina masallacin nan. Muka shigo wayannan dogayen filolin nan ba wacce ta bantaro. Ai har kiyama ta tsaya ba za a daina wannan labarin. Saboda me? Ba aiki na ba ne. Ni ba injiniya ba ne. Kenan annabi da dama ya iya rubutu da karatu sai ya zo da littafi.
Kai injiniya ne amma na tafsiri.
Eh, injiniya ne amma na tafsiri. In ji Allah raba. Na'am. Da annabi ya iya rubutu da karatu dama da bai abu mamaki a ciki. Dama marubuci ne, makaranci ne. Sai ya kawo littafi. Ai abin da ya sa Qur'ani ya rikita duniya ba ta mamaki shine wanda ya zo da littafin bai taɓa yin nazari ba, bai taɓa firamare ba, bai yaƙi da jahilci ba, bai yi sakandare ba, balle a ce ya je jami'a, bai iya rubutu da karatu ba, amma ya zo da littafin da farfesoshin duniya sun taru su rasa ya za su da littafin, ilimin da ke cikin littafin ya sha gabansu.
Gaskiya. Allahu akbar.
Abin da ya sa Qur'ani ya ba da mamaki kenan. Da wani farfeso ne a jami'a ya rubuta shi ba za a yi mamakin Qur'anin ba. Sai da a ce kai Farfesa nan da basira yake, ya yi ƙoƙari. Amma dai da abu bai zama abu.
Alhamdulillah.
Allazina yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Wanda su Yahudu da Nasara sun ga siffofin annabin nan a rubuce a cikin Attaura da Linjila. Menene primary assignment da wannan annabi da Allah ya turo? Primary assignment nashi, primary responsibility, ya amuruhum bil ma'ruf. Yana umarta su da mai da abin da shari'a ta yadda da shi take so. Wa yanhahum 'anil munkar, yana hana su munkari, abin da shari'a ba ta so. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ashe annabin da aka turo din shi ma ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar.
Na'am.
An gane karatu?
Alhamdulillah.
Wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu at-tayyibat, wa yuharrimu alaihim al-kaba'is, yana haramta musu al-kaba'is. Menene at-tayyibat? Abinda a baki akwai daɗi ko baya cutarwa a ciki. A baki akwai Lemo a baki akwai daɗi bai cutarwa.
daɗi.
Pounded yam a daɗi a baki. Ha? Gari biriji akwai daɗi a baki ko sai da kunu?
Ana rama tuwon semovita miyar kubewa.
Da miyan kuɓewa. Ƙwarai. Sosai.
Duk abin da a baki akwai daɗi kuma bai cutarwa a jiki ya shiga cikin at-tayyibat. Al-kaba'is, abin da a baki ba daɗi sannan yana cutarwa a jiki. Giya tana daɗi a baki? Ba fa zaki take da shi kamar jus ba. Wani karta da makaki da hamami da turnuku da bala'i take da shi. Kai dai dole sai ya je wuta saboda haka yake sha. Kuma a ciki da cutar. Akwai giyar da yanzu aka buɗe bakinta sai wuta ta kama a bakin kwalbar saboda bala'inta. Sai an jira wutar ta mutu tukuna a zuba a kofi. Kai ba sai an ce maka wannan abu ba zai daɗi a baki ba. A jiki ba. Yanzu giya wacce ta fi tsada wacce manya ke sha shine 20 years to 30 years maturity. Giya tun shekara 20 da suka wuce aka yi ta aka aje. Aka aje ta sai shekara 20 a aje. Shekara 20 tana tsamuwa. Akwai ta shekara 30, ta shekara 20 ta fi ta shekara 10 tsada. Ta shekara 30 ta fi ta shekara 20 tsada. A aje abu shekara 30 ya tsuru, ya yi hauka, ya yi bori, ya yi rashin hankali, ya dawo ya hankali, ya sake hauka cewa.
Kana kalla.
Ko sun suna ta kai ka shiga bala'i ba zai ka sha. To ita ce manya ke sha. Shi yasa ake tiltila ta duk wani ke shege da kake zamani mai tsoron shi. Haramun ce. Taba sigari a baki akwai daɗi? Ba kwa samu ba. A jiki tana cutarwa ko ba ta cutarwa? Kenan ta zama mai?
Ta zama haram.
Ta zama alkhabis. Ta zama haramun. Sai ka samu wani sakari na cewa ai ita taba ba inda aka haramta ta. Idan aka haramta taba a Qur'ani. To ka ji inda aka haramta. In baka sani ba yau ka ji. Wai shi abin da yake jira sai ya ji alarama ya ji aya, ya ayyuhal ladzina amanu inna rosmas wa bensin wa mai filta wa mai zobe haramun, to sai da ne da taba haramun. Qur'ani ya tafi ya barka. Abin da nake so a fahimta shine primary responsibility da manzo Allah shine mai umarni da abu mai kyau da hali mummuna. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce dole a cikin al'ummar nan a samu masu yin wannan aikin. Wal takum minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Yawa. Allah ya ce wal takum minkum ummatun, lalle a samu wata ƙungiya a cikin ku inji Allah. Mene da aikin ƙungiyar? Eh? Ya da'una ila alkhair. Aikin su na farko kira zuwa ga alheri. Kamar da ƙungiyar Izala kullum take kira zuwa ga me?
Alheri.
Zuwa ga alheri. Wa ya'muruna bil ma'ruf, su rinka umarni da abin da shari'a take so. Wannan shine aikin wannan ƙungiya tamu mai albarka. Wa yanhauna 'anil munkar, su rinka hani ga mummunan aiki, su hada shirka, su hada bid'a. Duk wanda kaga yana jin haushin mu saboda wannan ne. Ko? Ko mushriki ne mun ce shirka haram. Ko dan bid'a ne mun ce bid'a haram. Ko mazinaci ce mun ce zina haram.
Haram.
Ko dan giya ne mun ce shan giya haram.
Haram.
Ko dan aure saki ne mun ce aure saki haram. Ko barawo ne ya fito takara muka ce kar ku zaɓi barawo. Barawo haram. Duk wanda ka gana jin haushin mu saboda wannan. Umarni da abu mai kyau da hali da mai Da hali da mummuna.
Mummuna.
Allah ya ce wa ulaika humul muflihun. Wa'annan su ne masu samun babban rabo waɗanda suka tsaye da wannan aiki. Ya Allah mun gode maka, Allahumma ja'alna minal muflihin.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin masu samun babban rabo.
Amin.
Wannan umarni da abu mai kyau da hani da mummuna da shi ne Allah madaukin sarki ya ɗaukaka wannan al'ummar. Allah ya ce kuntum khaira ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah ya ce kuntum khayra ummatin, ku ne mafi alherin al'umma inji Allah. Khayra ummatin ay afdala ummatin.
Na'am.
Ku ne mafificiyar al'umma inji Allah. Ukhrijat lin-nas, wacce aka fito da ita domin amfanin al'ummar duniya. Me yasa kuka zama ku ne mafifita? Me yasa Allah ya ba ku daraja, ya ɗaukaka ku, ya fifita ku akan dukkan saura? Shine ta'amuruna bil ma'ruf.
Na'am.
Kuna umarni da abin da shari'a ke so. Wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani da abin da shari'a ba ta so. Wannan ayi da kuka ga wannan al'amru bil ma'ruf, shi Allah ya ɗaukaka wannan al'umma. Yahudawa da Nasara da ba su yi aikin ba, da shi suka wulaƙanta. Me ya wulaƙanta su? Kanu la yatanahawna.
لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Aha.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Abin da yasa suka wulaƙanta har Allah ya tsine musu albarka ta harshen Annabi Dawud da Annabi Isa ɗan Maryam shine ba sa hari da mummunan aiki a cikin su. Ba masu al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbar.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت.
Aha.
لبئس ما كانوا يصنعون.
Wai me hana malaman Yahudawa da limaman Nasara ba su hana Yahudawa da Nasara aikata sabo da cin rashawa da cin haram ba? Allah ce tun abin da suka aikata. Kenan abin da ya wulaƙanta sai to zata shine rashin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar.
Na'am.
Kun ga wannan wa'azin da muke da da'awar da muke yi, Allah ka kiyaye. Da duk masu wa'azi da nasiha masu wannan aikin za su daina, da ina jin wataƙila Allah ma ya hura ƙaho kiyama ta tsaya. Wannan aikin da muke yi shine ya riƙe wannan duniya. Albarkar wannan aikin kake ci ko kai wane? Albarkar wannan aikin kake ci. Duk da kai gani malamai ba su cancanta ba, kai ka fi cancanta ka shiga babban mota, kai ka fi cancanta ka shiga jirgin sama, malamai ba su dace ba. Kai ka fi cancanta ka riƙe waya mai tsada, malamai ba su dace ba. Kai abin da baka sani ba shine da wannan rusheshiyar motar da jirgin saman da waya mai tsada da gidaje masu kyau da 'yan mata zankaɗazi ya san kowa kin wanda ya rasa, da miya mai ɗan karen zaƙi da duk saboda malaman Allah yi su. Ƙarya nake? Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Ga tambaya daga Allah, wai waye ce gidaje masu kyau haramun ne? Waye ce haramun ne malamai su sa riga mai kyau? Waye ce haramun ne su gina gida mai kyau su zauna? Allah yana tambaya, waye ya ce haramun ne su shiga mota mai kyau? Waye ce haramun ne su ɗaura agogo mai kyau ko su sa zobe mai kyau ko su sa takalmi mai kyau ko su auri kyakkyawar mata? Waye ce haramun ne? Waye haramta in ji Allah?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Allah ya ce da gidan mai kyau, da motar mai kyau, da sutura mai kyau, da mace mai kyau, da abinci mai kyau, da basmati daga buhu sai tukunya, da shish kebab, da maize grill, da white rice with salad, da pounded yam with cow tail and cow leg, da crayfish, da chips, da omelette, da kidney, da liver, da salmon, da
Tuwon semovita miyar kuɓewa.
Da tuwon semovita miyar kuɓewa. Duka waɗanda ka tattara su, Allah ya ce dan masu imani ne. Dan wa aka yi? Da Allah masu imani su waye ne a sahun gaba? Ba ku samu ba. Inna ma yakhshallaha.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah ya ce in dai akwai sauran masu tsoron Allah to malamai. Idan dai akwai sauran masu tsoron Allah, idan malamai ya zama ba sa tsoron Allah to masu tsoron Allah sun kare a duniya. In akwai sauran masu tsoron Allah a duniya, a sector na malamai a nan za a same su, in ji Allah. Wai kawai sai ga wani shashasha malam ya yi sata sanda ya kansila, bai biya mutane haƙƙinsu ba, ya yi ciyaman da local government, shi ya shirgegen ɓarawo, ya ci kuɗin makafi da kutare da ba abin da bai sata ba, ya wuce ɗan majalisar jiha ya sata, tsautsayi ya sa ya je gwamna ya sata, ya tsallaka ya sata. Amma da rashin kunya sai ce malamai sun biye wa duniya. Wani duniyar da mu ne aka ce. Da bari tambaye ku. Zamanin Annabi Musa akwai jirgin sama?
Salam.
Akwai jib? Akwai wayar salula?
Babu.
Babu. Zamanin Annabi Isa akwai?
Babu.
Babu. Zamanin Adawa akwai? Babu. Zamanin Annabi Nuhu akwai? Babu. Zamanin Samudawa akwai? Babu. Me yasa duk zamanin annabawan nan Allah bai bari a yi wannan technology ba? Me yasa? In faɗa muku dalilin? Saboda dama amfanin technology shine da'awa, a lokacin kuma babu buƙata. Annabi Nuhu an tura shi zuwa ga mutanensa kawai. Inna arsalna Nuhan ila qaumi an anzir qaumaka.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Yanzu an tura ka wa'azi zuwa mutanen garin ku, kana da buƙata sai an nemo jirgin sama, sai an nemo jib? Ba buƙata. Shi yasa Allah bai bari an yi a wancan lokacin. Zamanin Adawa iya mutanensa ne kawai. Wa ila Adi.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Annabi Hudu zuwa ga Adawa kadai mutanen garin sa aka tura su, ba buƙatar mota kamin ya je wa'azi. Samudawa ba.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Iya ga mutanensa da su kadai aka tura shi, ba buƙatar mota. Balle Annabi Isa da aka ce wa rasulan ila bani Isra'ila.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم.
Dalilin da yasa da jiragen sama da motoci duk Allah bai bari an yi su a zamanin annabawa ba, domin amfanin su shine da'awa. To sai Allah ya turo Annabi Muhammad Zuwa ga Qurayshawa kawai aka tura shi, zuwa ga mutanen Makka, zuwa ga Madina kawai, zuwa ga Egypt, zuwa
Sallallahu alaihi wasallam. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To yanzu sai Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da addini, kuma Allah ya ce addini duk duniya yake so a kai addini ko ina a duniya. Allah yana so addinin sai ya kai shi America, a kai shi Russia, a kai shi Ingila, a shiga da shi Europe, Bulgaria, Spain, a kai a tsallaka Australia, a kai shi, a kai shi, a kai duk duniya. Da Allah zai yi a kai addini duk duniya ba jirgin sama? Ba kwasa ba. Zai yi ba manyan manyan motoci? Zai yi ba wayan salula? Zai yi babu internet? Dole sai an samu wayannan kabe a iya kai addini ko ina a duniya. Shi yasa sai Allah ya ce to kai bature, eh, dama kafiran aljanu sun yi hidima zamanin Annabi Suleiman, sun masa gini. To kai kuma Annabi Suleiman bai kai Annabi Muhammadu daraja a wajen Allah ba. To ba za a sa kafirin aljani ya hidima ba, bari a sa wanda ya fi kafirin aljani daraja, shine kafirin mutum. Don akalla dai shi bani Adam ne, wanda laqad karramna bani Adama.
Na'am.
To kai kafirin bai hude, eh, to sa gajeren wando da t-shirt, kera jirgin sama, kera Land Cruiser, kera Prado, kera Lexus, kera Porsche, kera kera kera, yi iPhone 6 Pro Max, 16, 17, 18.
Kera Siyana.
Kera Da Kiristiyana.
Kera Siyana.
Bature ka gama kera, eh, to sa mata air condition, sa mata ciku zo ba ta ɗan yi laushi laushi. Ka gama aikin ka, eh, aka rama kalla, eh, shiga ciki. Ina da rama, eh, shiga ciki, ku je ku isa da saƙon Allah. Wannan banda wannan ba su da wani amfani, dan da'awa aka yi su. Kai da kake kumfan baki, albarkan malaman kake ci, har Allah ya bari aka yi jirgin sama da kake shiga. Wai ka je da malami a first class, malami ne a business class a jirgin sama. Mu abin da muka sani da economy ma ba kasafai za a ga malami ba. Yau malamai sun zama 'yan duniya, malami a business class. Allah ya mai da kai economy, kai ta hawa economy har gaban duniya. Ko kuma da Allah ya kai mu business class, Allah ka bar mu a nan mai ta babbajewa, muna zuwa muna isa da saƙon Allah. Kuma muna nan dab dab mun kusa mu sai private jet din Allah ya. Muna nan dab dab ne dan Allah. Za mu ga private jet an rubuta masa JIBWIS.
Allahu akbar.
Allah ka ga pilot da uniform ɗin agaji shi ke tuka jet ɗin. Allah sai dai doka ce ta hana. In doka ta ce ba a idan pilot da sa uniform agaji ba, to sai mu haƙura. Amma idan doka ta yarda, Allah sai mu ce sai uniform ɗin agaji. Mu rubuta masa JIBWIS, kuma mu rubuta lamba don ka gane ba shi ne na farko ba, an fara ne. Masa JIBWIS 0001. Mu ƙaro wani 0002. Allah, idan za mu je wa'azi Ghana, mu ce ku je ku ɗauko mana Dr. Jalo a Taraba, ba sai ya taso ya taho ba. In an ɗauko shi mu ce a bi ta Gombe a ɗauko Sheikh Taliyawa. In an ɗauko shi mu ce to ya wuce ta Kano ya ɗauko Farfesa Bakinsa. In an sun shi mu ce da Alarama Ahmad Suleiman, mu ce to ya ƙara ta Katsina ya ɗauko Sheikh Yakubu Musa da Sheikh Habibu Kaura da Alarama Abubakar Adam.
Da Ahmadu.
In ya shigo musu mu ce to ya shigo nan birnin tarayya, akwai Sheikh Balalau da babban sakatare, muna nan muna tsara ido muna jira. Allah, daga nan mu ce mu je mu isa da saƙon Allah. Bakin ciki sai ya kashe ka gaba da sunna. Kuma ba kwandalar ka a ciki, mu ce ka ba da kokobo ba. Yadda muka gina masallacin nan ba kwandalar ka, muke university ba kwandalar ka, wannan ma ba kwandalar ka, sai dai ka ga mun yi da yardar Allah.
Insha Allah.
Sheikh Daurawa wa'azin da muka yi a Ghana, duk wanda suka ji wa'azin akan mimbar ya ce wa mutanen Ghana da Afirka, ina muku albishir, in Allah ya da Sheikh Balalau ya kusa ya siya mana jirgin saman da'awa.
Ƙwarai.
Sheikh Aminu Daura, ba ku ji ya faɗa ba? Kai ka ɗauka da kayan faɗa ba abin da ya sani. Wallahi ba da kayan faɗa. Alama ne na abin ya fara bazowa.
Insha Allah.
Coci ta yi ba ku ji haushi ba. Wallahi maka sai ka ji haushi, alƙaruci za mu yi a kanka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan satin ma.